Duk mutumin da ke gan shi da wani makeken gida a GRA ko wata katuwar mota yana shiga ko yana jin daɗi, in kin bincika farkon aurensa a gidan haya yayi aurensa na fari, kuma ɗaki ɗaya, wani kuma a gidan gado. Haka ne ko ba haka bane? Na biyu, abin da yake kawo arziki da shaidan ya leƙa shine ɗa. Idan ka auri mace, idan tana da ƙashin arziki da yawa, to da zaran ka aure ta zaka ga harkan kasuwancin ka yana buɗewa, saboda damun arzikinta Allah zai dakatar da shi ya dinga zuwa ta wajenta, sai ya dinga zuwa ta wajenka. Wannan yasa za ku ga mutum wani daga yayi aure sai ku ga hanyar arzikinsa kenan. Kuna kula haka? Wani kuma za ku ga lokacin da yake tare da mata ɗaya, ga nan abun da ana ta gogawa ƙiƙar ƙiƙar da ƙyar, daga ya ƙara mata ta biyu sai ku ga yayi kuɗi. Ku dinga barin mazajen ku suna ƙara mata. Idan babu ya Allah, idan babu ya yawa, kawai ki je ki zanna ki ce, to wane ka ƙara min abokiyar zama mana, ko za mu samu arziki ya zo. Ba za ku iya ba? Idan ɗa ne, karki yadda ki yi family planning ko wani abu don hana zuwa ɗanki zuwa. Allah ya ce, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku yadda ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci ta hanyar family planning ko wani abu. Allah ya ce ni nake azurta ku da su 'ya'yan. That is why zaki samu wani da zaran ya aihu, idan ɗansa ya fi shi arziki da matarsa, daga lokacin za ga arzikinsa yana bunƙasa. Kada ku dinka hana 'ya'yanku zuwa, kada ku dinka hana su zuwa. Kowa da arzikinsa yake zuwa, babu wanda yake tare wani. To hanyoyin arziki da yawa mu da kanmu muke wa kanmu mugunta, muke hana su. Shaidan ya leƙa ta nan ya gani. Kuma akwai wasu ɗabi'a da muke mu mata Hausa Fulani, ki sani yana ƙara baƙin talauci a gidan aure. Kuma in za ki canja ki yi ɗayan, shi kuma yana kawo arziki a gidan aure. Shine mijinki ya dawo ya yi sallama, ki ansa ranki a ɓace, kamar kin rena mijin. Assalamu alaikum, zai sallama, wa alaikum assalam. Ba a buƙatar irin wannan. Shaidan ya leƙa. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahihul Muslim. Duk mai gidan da ya dawo ya yi sallama wa matarsa, idan kin karanta sunna kika je kika taro mijin, in ma kin riƙe hannunsa, in ma hannunki na kafaɗansa, in ma koma mene, Allah zai turo mala'iku guda biyu daga saman bakwai. Ɗaya na rubuta miki lada da mijinki, ɗaya na kankare miki zunubi ke da mijinki. Kuma ba za ku rabu ba, ba za ki saki hannun shi ba ko ki sake jikinsa ko wani abu ba, face mala'ikun nan sun rubuta muku arziki. Yau ka gaya min gidan aure nawa ne ake wannan abu? Gidan aure nawa ake wannan? Kamar mun ɗauki aure ma kamar jin haushin juna ne, kamar rayuwar kurkuku ne. Akwai wani hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk namijin da yake falonsa ko tsakar gida, ku duba fa, kana falo ne ko tsakar gida, kai ko akan gado kake tare da matarka, ka fi kusa da wayar nan, za ka yi miƙa hannu ka ɗauko ta, sai ka ce wance miƙo min waya, ta tsallaka ta kanka ta miƙo maka wayar ka karɓa. Ba ni na faɗa ba, misali na baku misali da waya. Wannan matan sai an rubuta mata ladan ta yi umura, ladan ta yi umura, lada cikakke. Amma wata mijinta zai ce mata ta yi abu, ta tsaya tana wani abu na rayuwar duniya, tamkar ta rena mijin, tamkar mijin bai kai ya sa ta wannan abun ba. Duk wanda take irin waɗannan ɗabi'un, idan an je kiyama, Annabi ya ce karki yadda ki tsaya a bayana, don baki a cikin al'ummata. Duk matan da juninta shine walakanta miji,